بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa al'umman musulmi na duniya gabaki ɗaya waɗanda suke ƙoƙarin bibiyan mu akan wannan channel mai albarka. Da farko ina wa kowa barka da sallah, kuma ina taya mu, ina ƙarawa da mana addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ibadar da muka yi a cikin azumi da wajen azumi da addu'o'inmu, Ubangiji ya ƙaddara mun yi karɓaɓɓiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya amshi ibadanmu da dukkan addu'o'inmu. Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya sa muna cikin waɗanda za su ga wani azumi na gaba cikin ƙoshin lafiya. A wannan channel ‘yan uwa za su ga kwana biyu shiru ba a ɗora bidiyo a kai, wanda ni ne mamallakin wannan channel, Junaidu Abu Salma, kamar yadda da yawa suka sani. Kuma galibi ni ne nake yin bidiyon da nake ɗorawa a kai. Wani lokaci akan ɗora bidiyo da yake da alaƙa da siyasa, wani lokaci akan ɗora bidiyo akan wata mas'ala ta addini ko kuma wani abu na saɓani ko raddi ko kuma wani dai abu makamancin wannan da yake da alaƙa da addini. A yanzu wannan channel za a ga ya dawo kamar yadda ya saba ɗora bidiyo sosai, amma bidiyon za su canza. Wataƙila za a ga mun yi baya-baya da ɗora bidiyo na siyasa daga yanzu. Ba don komai ba saboda dama mu ba 'yan siyasa ba ne, ba a siyasa aka san mu a midiya ba. Illa iyaka an shiga wani yanayi na siyasa a watannin baya wanda muddin kana da murya da za ka aika saƙo ya je zuwa ga 'yan uwanka, to kamar yana iya zama wajibi ka fahimtar da su abin da Allah ya fahimtar da kai na gaskiya. Wataƙila kai ka fahimta wani bai fahimta ba, kuma in ka fahimtar da shi zai iya ganewa. To wannan ya wajabta mana na ga cewa ni ma ina da gudunmawar da zan iya bayarwa wajen wayar da kan al'umma cewa su zaɓi shugaba da ya dace ya cancanta, wanda a wancan lokacin ‘yan uwa za su ga cewa na zaɓi cewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a cikin 'yan takarkarin da suka fito neman shugaban ƙasa a Najeriya shi ne wanda ya kamata al'umma su zaɓa. To wanda ya sa na dinga yin bidiyo a kai, bidiyo sama da 100, ba don komai ba saboda ganin cewa al'umma sun fahimci abin da na fahimta game da bambancin da na gani a tare da shi in an kwatanta shi da sauran. An yi zaɓe, Allah Maɗaukakin Sarki ya baiwa wanda ya yi alƙawarin baiwa. Dama wajibi ne kai iya yinka, amma dai Allah Maɗaukakin Sarki daga ƙarshe zai yi hukunci, wanda kuma kotun Allah kotun ƙoli ce, in ya yanke hukunci ba a ɗaukaka ƙara. Da wannan wanda Allah ya baiwa muke addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi ikon sauke nauyin da aka ɗora mar. Abubuwan da muke ganin ba zai iya ba saboda rauninsa da gazawarsa da rashin cancantarsa da muka dinga ambata, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kama hannunsa ya sa ya iya abubuwan da muke tsammanin ma ba zai iya ba. Wannan shine abin da muke fata na alkhairi ga shugabannin. Ba fatanmu mu ce tun da dai kuka zaɓe shi ai za a gani ba, a'a, muna fatan a ga alkhairi. Idan Allah ya kai mu lokacin da ya dace a fito a fara tallata 'yan takarkaru waɗanda suka dace a zaɓa, to a wannan lokacin ma za a ƙara ganin mu da wanda muka kalli cewa ya fi kowa cancanta. Ba ruwanmu da zai ci ko a sabuwar jam'iyya yake ko a tsohuwa ko iya da gwamnoni ko ba, a'a, waye ya fi cancanta ya fi nagarta, za mu fito mu gaya al'umma su zaɓe shi. Ko ni kaɗai ne na rage zan zaɓi mutumin da nake ganin ya fi cancanta. In ya ci falillahi alhamdu, in bai ci ma alhamdulillahi, ni dai ban yi asarar ƙuri'a ba, domin asarar ƙuri'a shine ka zaɓi mutumin da bai cancanta ba, ko da ya ci zaɓe kai kai asarar ƙuri'a. To wannan kenan. To wannan yasa za a ga bidiyon da za mu ringa da suka shafi siyasa sun yi baya. Za mu dawo abin da aka san mu, karantarwa ta addini, masail na ibada da na aƙida da sauran abubuwa Na addini gwargwadon abin da za mu iya da ɗan abin da muka sani wanda bai taka kara ya karya ba. Za mu yi wannan. Sannan akwai channel da nake da shi guda biyu, wanda kowane channel abin da ake ɗorawa yana da bambanci da ɗayan. Wasu da yawa wannan suka sani, to ina sanar da su cewa akwai channel mai suna Abu Salma Official, ko kuma ka rubuta Official Abu Salma za ka ga ya fito. Bidiyoyin da suke kai ba su wuce huɗu biyar ba, amma lallai wannan channel ɗina ne, kuma za a ringa ɗora abubuwa a kai waɗanda suna da bambanci da wannan. Akwai channel ɗina mai suna Taurarin Arewa TV, wanda da yawa ma a nan channel ɗin sun san idan na sanar lokacin da na buɗe shi. Abu Salma Official shine ban sanar ba sai yanzu. Amma wancan Taurarin Arewa TV, da yawa masu bibiyar wannan channel ɗin sun ga sanarwa da ne a kansa, kuma da yawa sun je sun yi subscribing, suna kallon kuma abubuwan da ake yi. Wataƙila ma za mu duba yiwuwar a cikin wa'innan channel ɗin mu ware wanda za mu ringa ɗora abin da ya shafi siyasa, mu ware wanda kawai abin da ya shafi karatu na addini zalla ake ɗorawa a kai, domin akwai wanda yake bibiyar ka shi kuma ba shi da ra'ayin siyasa kwata-kwata. Duk da yake alhamdulillahi harka ta social media, musamman YouTube irin wannan, abu ne da kana da zaɓi, ko a channel ɗaya ake yi, in ka ga an ɗora abin da baka da ra'ayi ba za ka kalla ba, in ka ga an ɗora abin da kake da ra'ayi za ka kalla. To amma duk da haka muna duba yiwuwar dan wani kawai in ka ɗoro abin siyasa ma sai ka ɓata mara rai, ka san mutane. To amma dai muna duba yiwuwar wannan ɗin insha Allah, kuma ina fatan wa'yancan channel ɗin guda biyu ɗan uwa za su je su yi subscribing, su danna alamar ƙararrawa don bibiyan mu a kan wancan channel ɗin guda biyu. Muna fatan kamar yadda muka rubuta kuma muka faɗa, na farko sunansa Abu Salma Official, ko kuma ka rubuta Official Abu Salma, duka sunansa ne, za ga ya fito. Sai ka yi subscribing, za ga abin da yake kai. Akwai kuma wanda na ce dama sananne ne, shine Taurarin Arewa TV. Shi ma ga nan a rubuce, Taurarin Arewa TV. In ka yi searching a YouTube za ga ya fito, sai ka yi subscribing. Insha Allah za mu kasance tare a nan. Kuma kamar da na faɗa, in Allah ya yarda, bidiyoyin da zan ringa yi da suka shafi addini a yanzu, zan karkata akan mas'aloli na ibada ƙasa-ƙasa, kamar yan tsarki, alwala, ruwan ma da ake tsarkin da shi, yanda ake alwala, sallah da sauran ibadoji na yau da gobe da muke yi. Domin da yawa mukan yi wani kuskure, mu dinga tattaunawa akan mas'aloli masu zurfi, wallahi kuma wataƙila cikin masu bibiyar akwai mutanen da mas'aloli suke buƙata na ƙasa-ƙasa irin wa'innan, kaga ba sa buƙatar ma irin wa'incan. Don haka za mu yi ƙoƙari insha Allah mu ga mun karkata zuwa ga ire-iren wa'innan masail ɗin. Assalamu alaikum warahmatullahi.